الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Ci gaba da karatun littafin Allah Alƙur'ani mai girma da kuma fahimtar ma'anoninsa daidai gwargwado. Har yanzu muna cikin wannan sura mai albarka, Suratul Ahzab, ko za mu tashi aya ta 34. Faɗin Allah subhanahu wa ta'ala: tahiyyatuhum yawma yalqawnahu salam. A baya ai Allah ya ce mana wa kana bil mu'minina rahima, ko? Ubangiji ya kasance mai jin kai ne dangane da abin da ya shafi muminai. Sai Allah ta'ala ya ce tahiyyatuhum, gaisuwarsu a tsakaninsu, yawma yalqawnahu, ranar da za su riski Ubangijinsu, ranar da za su koma ga Ubangijinsu, salamun, aminci ne. Gaisuwar da za mu dinga yi a tsakaninmu kenan. Gaisuwar da za mu dinga yi a tsakaninmu kenan, salamun salam, ko? Kamar yadda wasu ayoyi daban suka ambata hakan a cikin Alkur'ani. To tahiyyatuhum yawma yalqawnahu, gaisuwar da za ta kasance a tsakaninsu ranar da za su gamu da Ubangijinsu a aljanna kenan, an haɗa aljanna, gaisuwar shine salam. Wal mala'ikatu yadkhuluna alaihim min kulli bab, salamun alaikum bima sabartum, ko fa ni'ma uqbad dar. Wa adda lahum, Allah ya ce kuma mun tanada a gare su ajran karima, lada wanda yake mai girma. Lada mai girma kuwa ai ba bai wuce aljanna ba, ko? Allah ya tanada masu lada mai girma, wato gidan aljanna ranar gobe alkiyama. Allah ka sanya mu daga ciki. Allah ya ce ya ayyuhan nabiyyu, ya kai wannan annabi, inna arsalnaka, lalle mu mun aiko ka ne shahidan, ka zamto mai shaida, wa mubashiran, ka zamto mai bishara da gidan aljanna, wa nadhiran, ka zamto kuma mai gargaɗi ga wato gidan wuta. Hikimar aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kenan. Na farko yayi mana shaida cewa Allah ya aiko mana manzo, ko? Abu na biyu, ya zo ne ya bishara ga duk wanda ya bi shi ya bi Allah subhanahu wata'ala, aljanna na can na jiran shi. Ya gargaɗi duk wanda ya kangare, ya kangare saƙon da ya kangare wa saƙon da manzon Allah ya zo da shi, ya kangare wa Allah subhanahu wata'ala, to wuta tana can tana dakon shi. Bai wuce haka ba. Kuma gashi ya isar da sako ya koma ga ubangijinsa, kuma ya rage naka. Faman sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur. Manzo Allah shi ya sauke nashi nauyin, yanzu kuma kai an turo maka nauyin, ko dai ka bi tafarki na daidai ka riske aljanna, ko kuma ka kangare, ka faudare, ka bankare, to kuma ka je ka shiga gidan wuta. Allah ka kiyashe mu. Wada'iyan, an turo manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama a matsayinsa na mai kira zuwa tafarkin Allah, shine wada'iyan ila Allah, ko bi iznihi, ko ba shi ya aiko kansa ba fa, bi iznihi, da izinin Ubangiji subhanahu wata'ala aka turo shi. Wa sirajan munira, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama kuma ya kasance fitila ce muniran, mai haska tafarki wanda yake madaidaici. Sai Allah ya ce wa bashiril mu'minina, kayi wa mu'minai bishara, bi anna lahum, cewa su ɗin, min Allah, daga Allah, suna da wata falala, falalan fadlan kabira, ko suna da falala mai girma. Kenan idan ka bi Allah, ka bi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ba tabewa kai ba, riba ce tsugugu ka ci a cikin wannan rayuwa taka. Mun fahimta ai, riba ce za ka samu. Kamar yadda ake ta faɗa mana, rayuwar da za mu yi a nan gidan duniya ƙararriya ce, amma duk mutumin da Allah ya taimake shi ya shiga aljanna, to kuma rayuwa ce fa har abada. To don Allah wace ya kamata mutum ya zaɓa?
Duk wahalar da zaka sha a nan sittuna ne au saba'una, kamar da hadisin manzon Allah ya bayyana. Kai kaddara ma kayi 100, ka gama shan wahala a shekara 100, ka bi Allah, ka bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to ka tafi aljanna, ka je ka yi shekara miliyan. To kaga ashe tunda muka san da wannan al'amari a gabanmu, tanadi ya kamata mu yi, mu shiri, mu tanadi domin riskar wancan lokaci. Sai aka ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wala tudi'il kafirina wal munafiqin, kada ka yi wa kafirai da munafikai wato biyayya. Wada azahum, ka ƙyale cutar da suke yi maka, ƙyale su, Allah yana nan yana musu dako. Kai dai kawai abin da za ka yi, wa tawakkal ala Allah, ka dogara ga Allah subhanahu wa ta'ala. Malamai suka ce wannan aya khidabun lin nabi, ana magana ne da manzon Allah, amma fa ba da shi ake din ba, ana magana ne da al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Domin Allah ya san manzansa ba zai yi wa kafirai da'a ba, manzansa ba zai yi wa munafukai da'a ba. An gane ko? Na haka mu muna fama da wannan talauci. Da zarar wani kirista ya zo ya ce Allah dai ya kiyaye, da zarar wani kirista ya zo ya same ka a gefe guda, ya same ki a gefe guda, to ina so ki kafirce, ga wata miliyan 20. Farkon abin da zai fara zuwa zuciyarka shine, to ya zan yi da mutane na? Ko zai iya gaya maka yadda za ka yi don dai ya dilmiyar da kai, kuma ka yadda kana zuwa sallah kaza, kana zuwa sallah kaza, kana zuwa sallah kaza, amma baka zuwa waccan, baka yin waccan, baka yin waccan, ka zama kafiri ba. Akwai abubuwan da zai iya gaya maka a ƙarƙashin ƙasa ka daina su, wanda na suke da'a ne ga Allah, da'a ne ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma ka yadda ka daina saboda kawai miliyan 20. Alhalin Allah yana cewa babu wani abu da muke iya ganin sa a nan gidan duniya din face mu a wajen mu taskokin abin gare mu. To dan Allah, da wannan miliyan 20 da za a baka, ko miliyan 100 ko miliyan 50, da taskar da zaka je ka tara a wajen Allah, wacce ce tafi? Allah ya ce wada azahum, in ana zakin ka, ana cutar da kai, duk ka ƙyale, kai shiru, ka ƙyale wannan cuta da suke maka, ka koma ga Allah, wa tawakkal ala Allah, ka dogara ga Allah subhanahu wa ta'ala, wa kafa billahi wakila. Lalle Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya isa abun dogaro a wannan rayuwa tamu. In ka dogara ga Allah, to Allah ta'ala ba zai sa masu cutar da kai din ba. Duk wannan wahalar da muke sha, wallahi kuskure wa hanya muka yi, muka bar tafarkin Allah, muka bar tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, shi yasa muke ta shan wahala. Domin shi ya ce wa man a'rada an zikiri, duk wanda ya bijirewa wato ambatona, shari'a ta, umarni na, ka bijire, Allah ta'ala ya ce fa inna lahu ma'ishatan danka, zai yi rayuwa wacce take kuntatacciyar rayuwa a nan gidan duniya. Wa nahshuruhu yawmal qiyamati a'ama, a ranar gobe alƙiyama kuma za a tashe shi a matsayin makaho. Dan adam zai ce ya Rab, ya Allah, lima hashartani a'ama, dan me ka tashe ni a matsayin makaho a ranar alƙiyama? Allah ya bashi amsa ya ce kazalika atatka ayatuna, kamar haka ne ayoyin mu suka zo maka a gidan duniya, sai ka ƙyale waɗannan ayoyi din, baka yi amfani da su ba, baka yi aiki da su ba. Allah ya ce to mu ma yau haka za mu ƙyale ka a cikin azaba. Allah ba abin wasan mu ba ne. Wa kafa billahi wakila. Allah ya ce Ubangiji subhanahu wata'ala ya isa a matsayin me? A matsayin wato abin dogaro. Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani, iza nakahatumul mu'minati, ko idan kuka auri matanku na aure a matsayinsu na muminai musulmai ‘yan uwanku, ka auri mace yau, sun maɗallakatumuhunna, sannan kuma sai ka sake ta a yau, min qabli an tamassuhunna, gabanin ta tare mu'amala ta auratayya ta haɗa ku. Ana jigo? To sai Allah ce fama lakum alaihinna min iddatin ta'taddunaha, to ku din ba ku da haƙƙin da za su yi muku idda.
Ku mazan da kuka sake su kenan. Mutum ya auri mace yau, kafin ta tare a gidanta, kuma kamar an taɓa yi a garin nan ma. An taɓa yi, ba zan da ya kama suna ba. An ce kada a yi fati ko kada a yi DJ ne, aka je ana yin DJ. Tsautsayi ya zo wucewa ta unguwar, ya ga matar da ya aura a fagen rawa. Ina jin yana komawa ya aiko mata da takarda. Budurwa ce, auren fari, amma dai suna nan yanzu har da abokiyar zamanta. A shekarun da yawa gaskiya. Dan yanzu ƙarshen ta ma ɗanki na fari ya girbe, ɗanta na fari ma ya girbe ki. Wasu duk ɗan garin nan zai iya sani. Wallahi ɗan a garin nan ne aka yi shi. A ƙoroso ne ma? Kaga wannan tsohuwa har ta gano, har ta gano. To ban ce da yake faɗa ba, bakinki a ke. Ni dai ban kama suna ba. Bakinki kanin kabaki. To. Ana ga za ta yi miki wayo ne ta lallaba ki. Yau ba ki ga mata. Fa ma lakum alaihinna min iddatin ta'taddunaha. An gane ko? To ba ku da haƙƙi na su muku idda waɗannan mata. Allah subhanahu wataala sai ce famatti'uhunna, amma duk da kun sake su, famatti'uhunna, ku ba su kyauta ta tamattu'i. Ku ba su kyauta ta tamattu'i, sannan wasarrihuhunna sarahan jamila, kuma ku rabu da su rabuwa irin ta shari'a. Ku yi musu saki, saki irin na shari'a, shine saki na sunna ko? To ba su da, amma wannan ɗaurin auren da aka yi shi, za ta dawo da komai da komai da aka bata? Misali. Na? Shi ya rabu da ita? Ta ci lilis? A wani littafin? A santa ne baya yi, laifi ta yi. To ta cinye sadakin? An kashe? To kwaran kwatsa duk ba ku ci jarabawa. Hajiya za ta dawo da sadaki? Eh? Gaba ɗaya? To da me aka dogara aka faɗi wannan hukunci? Ai mun karanta a can cikin Suratul Baqara. In kun riga kun ba su sadaki ko an ambata musu sadaki amma ba a kai ga ba su ba, aka ƙulla aure, fa nisfu ma faradtu. Wannan ɗaura auren da aka yi ta ci rabin sadaki. Rabin sadaki za ta dawo da shi. Ko kuma wancan saki da ya mata, tunda bai riga ya bata sadakin ba, to aka ɗaura auren amma an ambata shi, to kuma zai biya rabi. Mun fahimta ko? Zai biya me? Zai biya rabi, ita kuma za a bata rabi. Ɗaura aure kawai ta ci rabin sadaki, amma da sun yi mu'amala da ita ta auratayya, to shikenan kuma ta cinye sadakin gabaki ɗaya. Mun gane ai.
Malam, shi ke ya mai da ita bazawara. An ma yi auren an daɗe, amma suka saki matan sai su kwakwashe kayan su.
Abin da yake faruwa shine ya danganta. Idan kul'i aka yi, kin gane? Idan ita ce ta ce ba ta son shi, ya sake ta, to sai ta biya shi. Eh. Na? Ƙwarai ko, ko ta yi masa wani auren a taƙaice. Tunda ita ce ta ce ba ta yi, shi kuma ya ce aure yanzu ya fara, ba za ta bar shi goro ba. Eh? Sadaki ko za ta bashi? To sadakin, mun ji sadaki za ta bashi, amma ta bashi sadakin da zai yi me? Zai yi wani auren. To yanzu sadaki nawa ne? Misali, mu aje watan dubu da ake biyan 150, dubu da ake ga dai akwai aiki. Ballantana na gaya muku, mu a nan ne ba ma sa lefe a cikin sadaki. Amma a wata nahiyar duka gaba ɗaya suke yi.
Duk abin da aka miki a matsayin sadaki yake. Saboda haka in kika ce baki yi, sai kin biya duka. Na taɓa halartar wata shari'a nan kotu, a nan wannan unguwar suke, ya sunan su, a nan Gadon Ƙaya. A nan mijin yake mai tsabar kuɗi ne, yana da kuɗi sosai, ya auri yarinyar. Wani tudu wani gangare, laifi yake mata, yana zuwa da abin da bata yarda da shi ba ne, alfasha yake yi. Sai yarinya ta kawo ƙara, ta ce kotu ita a raba ta da mijinta kawai, a raba ta da mijinta. Alƙali ya ce ina biko, ta ce ba haka ba. Alƙali ya ce ina biko, ta ce ita kawai mai shari'a raba. Yanzu ne na daina zuwa kotu, da ina zuwa sa ido domin da mu dinga ganin, tun da yanzu ma su ma sun lalace. Za ki ga wata shari'a ma a can ba ake yin ta, amma da za ki ga in public ake abubuwa a fili, saboda hikimar zuwa ɗin kai ma ka dinga jin shari'o'i da suke gudana dangane da abin da ya shafi addini. Aka je aka ce a yi sulhu, ta ce ita ba haka ba. Alƙali ya ce to ku je ku tattauna a waje. Shi kuwa da aka je, tun kuɗi fa suna da daraja fa, ya ambato kuɗi maƙudai sama da miliyan 5. Wallahi sama da miliyan 5. Ya ce to in ta yadda, tunda ba za ta yadda a biko ba, in ta yadda to ga kuɗin da ya kashe sai ta biya shi. Aka koma wajen alƙali, muna zaune suka dawo, aka koma wajen alƙali aka sake tattaunawa. Alƙali ya ce to kin ji sharaɗin da ya sanya, in kin yadda za ki ba shi wannan kuɗi, falillahi alhamdu, amma ku je na ba ku sati 2. Aka tafi gida. In san sai mun sai inda me yake na to sati 2 ina lissafa da kwanakin. Na koma sati 2 aka sake dawowa kotu. Ƙarshe dai an yi sulhu, yarinya ta haƙura, saboda da ita da iyayen nata ba abin da za su ba su da abin da za su je su ba da wannan kuɗin. Kin ga wannan shine kul'i, da ta ba da kuɗin shikenan sai ya sake ta, shikenan salaman salama. A to su ba su suka ci kuɗin ba? Ai sun ci ne, da ba su ci ba ai ba zai faɗi kuɗin ba. Da ba su ci ba ai ba zai ce a biya shi ba. A'a, in Allah ya sa, in Allah ya taimake ta sai ya canza masa ɗabi'a, ya canja masa hali, sai ya dawo kan tafarki.
To mana ita kuma ɗaya fa ya mai da ita bazawara?
Eh?
Ya mai da ita bazawara.
An gaya miki yanzu ma suna tare, kina wani abin nan? Yanzu ma suna tare da mijinta. Shi wanda ya sake suna tare ma yanzu haka. To don haka in dai ka saki mace ba tare da ta tare a gidanka ba, ba ku yi mu'amala ta aure ba, to shi kenan ba ta da wata idda. A yau ka sake ta, gobe ma in ta samu wani garan sai ta sake aure. An gane ko? Babu idda a kanta. Allah ta'ala ce ya ayyuhan nabiyyu, ya kai wannan annabi, inna ahalalna laka azwajaka allati ataita ujurahunna. Lalle mu rabbul izzati mun halatta maka matayanka na aure waɗanda suke ƙarƙashin igiya aurenka, allati ataita ujurahunna, waɗannan da ka baiwa sadaƙinsu. Wa ma malakat yaminuka, hakan nan mun halatta maka mata ku yangi waɗanda damanka suka mallaka, mimma afa Allahu alaika, daga cikin abin da Allah subhanahu wata'ala ya baka na kuyangi. Waɗannan duk Allah ta'ala ya halatta wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama matansa ne, sannan kuma kuyanginsa ne. A cikin matan annabi akwai kuyangi, akwai bayi da aka kamo su aka yanta su kuma aka aure su ko? Aka manzo Allah ya sanya sadakin su a yancin nasu a matsayin me? Sadakin su. An fahimta? Guda nawa ne a cikin mata manzon Allah? Akwai Safiya ko? Akwai Safiya bintu Huyayy bin al-Akhtab, wacce an ribato ta ne a yaƙin Khaibar a shekara ta 8 bayan hijira. Wace ce ɗayar? Akwai Juwairiya bintul Harith, ita kuma an ribato ta ne a yaƙin Bani Mustaliq, in ban manta ba. Ita ma an ci garinsu da yaƙi, Aka kamo su a matsayin bayi, aka zo aka raba wa sahabbai, aka ba manzan Allah. To ita wadda aka ba manzan Allah din sai ta samu ta goma shi. Manzan Allah ya shawarce ta in tana so zai aure ta, ya yanta ta ya aure ta. Maimakon ta zame masa kwarkwara, yanzu yana so ya mai da ita cikakkiyar mata aure. Waye zai ki? Ba macen da za ta yi. Saboda haka manzan Allah ya yanta ta ya aure ta, kuma ta zame wa ƙabilarta alkhairi. Domin da manzala ya yanta ta ya aure ta, sahabbai kuma duk wata mace da take ƙarƙashinsu da sunan bauta sai suka dinga yantawa. Ina mu ina mu riƙe ƙabila surukan ƙabilun surukan manzon Allah a matsayin bayi, suka dinga ‘yantar da su. Kun ga ta jawa mutanenta alkhairi. To don haka wannan kenan. Allah ta'ala ya ci gaba da cewa wa banati ammika, ƴaƴanka ma na wajen amminka in kana so ka aure su Allah ya halatta maka. Wane ne ammi? Wan uba ko ƙanin uba ko? Shine ammi. To ƴaƴansu Allah ta'ala ya halatta wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama su. Idan manzon Allah ya gani yana so ya biya sadaki to an halatta masa. An gane ko? Wa banati ammatika, hakan nan ƴaƴan gwaggwanka ko ƙanwar uba kenan ko yar uba, su ma ya halatta ka auri ƴaƴansu. Ai mu ma ya halatta ko? Mu ma ya halatta gare mu. Sannan wa banati khalika, ƴaƴan kala ɗinka. Waye kala? Kawu kenan ko? Wan uba ko ƙanin a haka ne? Wan ƙanin uwa ko wan uwa ko? Wa banati khalatika. To kuma na ɓangaren mace kuma ya ake ce mata? Eh, inna kenan. To su ma 'ya'yansu dai duka an halatta maka yayin da ka ba su sadaƙinsu, amma ba kowace ba. Allati hajarna ma'aka, ‘'yan uwan naka, ‘'yan uwan iyayen naka, ‘'yan uwan ‘ya'yan iyayen naka da suka yi hijira tare da kai lokacin da za a yi hijira zuwa Madina. Amma waɗanda ba a yi hijira ba, ba a halatta maka su. Waɗanda ba su bi ka an yi hijira ba, ba a halatta maka su ba, suka zauna a garin kafirai. Sai manzo Allah, sai Allah ta'ala ce wa mar'atan mu'mina, hakan nan ma manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama an halatta masa dukkanin wata mace wacce take mumina, in wahabat nafsa halin nabi, idan ta zo ta ba da kanta ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, in arada nabiyyu an yastankihaha, idan manzon Allah ya ga dama yana so ya aure ta, to an yadda ta zamto wato matarsa. Khalisatan laka, amma fa kai kadai aka keɓance da wannan hukunci, min dunil mu'minina, kuma bayan mu'mini. Duk wani shehi, duk wani malami da mace za ta ce ina son ka ni, in kana so naka aure ni, ba haka nan zaka kama ta ka kai ta gida ka ce ta zama matarka ba. Wannan khalisatan laka min dunil mu'minina, manzo Allah kawai aka yi wa haka. An gane? Abin da zai gwada maka haka shine lokacin da manzo Allah yana zaune, ai wata mata ta zo ta ce ya Rasulullahi ka aure ni, ko? Manzo Allah ya kalle ta irin kallon da ya kamata, ko zai ga wani abu da zai ja hankalinsa. Manzo Allah da ya kalle ta sai sun kui da kai, sun kui da kansa. Ta yi tunanin ko manzo Allah bai ji ba ne, ta sake komawa ta sake wa manzo Allah magana har sau uku. Manzo Allah ya shiru, sai wanda daga cikin sahabbai ce ya manzo Allah in baka son ta ni ka aura min ita mana. Kun gani? Manzo Allah bai ce to na aura maka ba, sai ce je ka kawo sadaki ya aura maka ita. Kun ji mata irin na da. Da yanzu zai ce malam ni ba kai nace ka aure ni ba, wajen manzo Allah na zo. Amma manzo Allah ya ce je ka kawo sadaki, ya je bai samo ba, ya ce ya manzo Allah ban samo ba sai dan wannan gyautan nawa. Kai da an yi rayuwa ta kunci malam. Manzo Allah ya ce to in ka bata kai kuma me zaka daura? Ku ji ba, shi kenan abin da ya mallaka. Ka je dai ka dan yi bige-bige ka samu wani abu komai kankanta. Kun ga manzo Allah bai kayyade masa ba. Isa aka ce sadaki ba shi da limitation. Ya je ya buga ƴan uwa duk ba a samu ba.
Ya zo ya ce, ya manzo Allah, ban samo ba. Sai manzo Allah ya tambaye shi ya ce, to amma me ka haddace a cikin Alƙur'ani? Ya ce, na haddace sura kaza da sura kaza da sura kaza. Manzo Allah ya ce, to na aura maka ita da abin da ka haddace na Alƙur'ani, allimha, ka sanar da ita. Ita ba ta ce, ya manzon Allah, ni ba zan yadda ba. Haka aka daura wannan auren fa da Qur'ani. Ya je ya koyar da ita iya abin da ya sani, shikenan a matsayin sadakinta. Ba irin wannan zamanin ba, alaji. Tana kina son shi, tana wallahi abba ba na son shi, ni ba shi nake so ba, ga wanda nake so. Kuma wanda take so ba na iska ne ba. Wallahi tallahi wancan din ya fi shi mutunci, tunda ya uba ba zai zaba a yarsa tambadadde ba. To amma ba wannan suke hangowa ba, su san zuciyarsu kawai suke hange. Kuma sai ya ta je gidan ya zane ta, ya bal da ita, sannan kuma ta wai ta zo kuma tana koke-koke, kuma ya ci mutuncinta, ya mata mai, ya mata kaza, ya mata kaza. To sai me kuma? Ba shi kika ce kina so ba? To amma har yanzu akwai irin waɗannan. Ai na taɓa baku labari, mace ce mijinta ya sake ta, kuma shi ya je kawo mata bazawarin da ta koma hannunsa, ita kuma ta zaɓo masa mata, ya auri wata matar, ya kawo mata bazawari, ta kawo mai bazawara.
Malam, auren da ya haramta a gare su.
Sakinta ya yi, yake da sakinta dai ya yi, kuma bai komar da ita ba, saboda jin daɗi na rayuwa da zamantakewa mai kyau. Ta zamo masa budurwa, shi ma ganin cewa mutum ne kirki ce, auren ne ya ƙare, shi ma ya je samo mata mutumin kirki irinsa wanda za ta aura. Aka zauna kuma lafiya lau. To in wahaban nafsa halin nabi, in ta baiwa annabi sallallahu alaihi wasallama kanta, ta ce ya aure ta, amma wannan hukunci khalisatan laka min dunil mu'minina, kai kadai yake banta koma bayan mu'minai, ba shi halatta. Shi mumini na farko dai an kayyade mai iya matan da zai aura guda nawa? Eh, guda huɗu. Sannan hakan nan zai aure su rigis? A'a, kowace sai ya ba da sadaki kuma da izinin waliyanta, an gane ko? Kuma da siga. Kun san abin da ake cewa siga ko? Eh, sigar da ake ɗaura auren da ita. Ka aura mini yarka wance, shi miji kenan, ina neman auren yarka wance. Shi kuma uba ko wali ya ce, na aura maka ita a bisa sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama akan sadaki kaza. Shikenan aure ya ɗauru. Ƙa'ida miji shi zai je ya karɓa aurensa da kansa ko kuma ya tura wakili. To mu nan saboda Hausa Fulani akwai kara, shine ake tura wakili ko wan uba ko kanin uba ko makamancin haka. Amma a ƙa'ida ango shi zai je ya karɓi aurensa da kansa, a karanta masa sharaɗa kuma ya karɓa ya taho gida. To yanzu ba a yi, sai dai a tura wakili. Wakilin nan kuma za a iya tura kowa, ko mace ma za a iya tura ta, tunda wakilci ne.
Kuma in sun dawo ana gaya wa angon.
Na?
Suna zuwa su karanta wa angon sharaɗin.
Eh, to kuma wannan sai da tambaye su ai.
Gaskiya wasu dai ba sa faɗa.
Abu ne da aka riga aka saba, shi da an karɓo masa aure ko yadda addini, ci da ciyarwa, wajen zama, duka sai an karanta masa a ce na.
Wani fa bai san sharaɗin. Ba kowa bane, akwai iyayen matan da kamar za su aure da matan su nasiha, su ma mazan in aka tashi aurar da su.
Yanzu ma na ga iyaye ne suke kai 'ya'yansu da kansu a gidan ɗakin miji, kaga an huta. Saboda waɗannan 'yan acaɓar da suke wannan ta'addancin, a ɗebo mata ko a ɗauko amarya a ta abin nan, a ta ganganci. Ni da kin ga na aurar da yara guda biyu, amma duk ni na je na kai su ɗakin miji, na ja kunne, na gargaɗi, na fitowa ta eh har ɗaki. Wanda zai bi baya kuma sai ya tattaki ya tafi ko ya je ya tafi a daina sahun da ake ganganci ya in ya kashe kansa ba ni na kashe shi ba.
To Allah sai ya ce qad alimna ma faradna alaihim fi azwajihim. Su muminai Allah ya ce qad alimna ma faradna alaihim, mun san abin da muka fallanta musu na mata guda huɗu, kada su wuce haka, sannan kuma sai da sadaki, sai da waliyai. Fi azwajihim, dangane da matayensu, wa ma malakat aymanuhum, da kuma abin da daman su ta mallaka. Likai la yakuna alayka harajun, Allah ta'ala yayi maka haka ne dan kakka samu kunci a cikin wato zuciyarka. Mace ta zo ta ce tana son ka, kai ma kana son ta, kuma an rufe maka ƙofa. To kin ga annabi dan gatan Allah ne, sai aka buɗe masa kofarsa shi. Amma kai in kana da guda huɗu yanzu, kai ko sakin ɗaya kai tana cikin idda, ba ka da damar da zaka auro wata, sai dai idan wannan ta gama idda shikenan matanka yanzu uku, kana da damar da zaka auro wata ka ƙara. Amma tana cikin idda bata gama idda ba, to in ka auro wata ka auro ta biyar kenan. To haramun ake aikatawa, haramun ake aikatawa, haramun ake aikatawa. Ai dole sai ta gama idda, sai dai idan saki uku ne, wannan babu kome. To kana sakinta in ta tafi shikenan, gobe maka iya auro matarka. Amma dai saki ɗaya ko saki biyu saki ne na kome. In ka je ka auro wata akan waɗannan matan, to ka auro ta biyar ke, ka aikata haramun. Shine Allah ya ce likai la yakuna alayka harajun, dan kada ya kasance akwai kunci tattare da kai na hana ka auren wadda kake so din. Wa kana Allahu ghafurar rahima, lalle Allah subhanahu wataala ya kasance mai gafara ne kuma rahiman, mai jin kai ne ga bayinsa. Nan ne ƙarshen karatun ko? To alhamdulillah. To kun ji hukunce-hukuncen aure da kuma abin da ba a rasa ba, musamman matar da aka sake ta bata tare ba, kun ga wannan ba ta da idda akan ta ko? Wannan ba ta da idda, amma tana da rabin wato sadaki, duba da cewa an daura mata aure. To abin da muka karanta daidai Allah ka ba mu ladan shi, wanda muka kuskure kuma Allah ka yafe mu. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.